To sai in an yi aure kuma dai ana son a zauna lafiya, farko sai shi namijin ya yadda shi namiji ne, sai ya yadda shi uwar makera ne, sai ya yadda zai shanye dukkan wata al'alata, zai shanye waɗansu abubuwa nata da ƙalubale na rayuwa, zai haƙuri. To in ya ɗauki wannan, to shine aure zai daɗe. Da ta zo ta shintuɓo wani abu, sai ce ƙaramin aikinta ne wannan, ba babban ba ne. Amma da ya ɗauka dan me ta masa su abu, sai ya ɓaci. Tana shintuɓo shi, sai ɗauka ƙaramin aikin ne, saboda haka haƙuri ne aikina. Dan yanzu mutum dukkaninmu nan, wanda ya fito daga gida zai tafi wani guri, matarsa ta ce so mun jirgin sama, wallahi da gaske take, da gaske take. Yadda duk mumini ya ɗau Allah ala kulli shay'in qadir, haka matarsa ta ɗauke shi. In ta ba za ka damu ba, karka ce ya zaki mun haka, ita iya imanin ta kenan, rarrashe ta ce sai in so miki na wasan yara, shikenan. Sai ka mata wannan, ko ai bata wani abin, in so mata wani abu, ce ga wannan maimakon wancan da ba zan iya ba, amma ga wannan, wancan Allah ya hore sai a yi miki. To sai namiji ya wannan, in ta faɗi baƙaƙen maganganu sai ya shanye, in ta aikata wani aiki sai ya haƙura. To shi sa aka ba da ragamar a hannunsa. Annabi alaihi salam ya yi haƙuri da mata, ya kuma lura da ɗabi'unsu alaihi salam, kowace ya tafi da ita daidai da ɗabi'arta. Wacce take da ƙarancin shekaru ya yi mu'amala da ita a daidai ƙarancin shekarunta, radiyallahu anha. Wacce take da fushi ya yi tafi da ita daidai da wannan, ya yi mu'amala da ita alaihi, bai ce zai sauke ta ko kuma in ta yi ya ce bai yadda ba, alaihi salatu wassalam. To wannan yana daga cikin abin da ake samu na aure idan ko muddar ɗan namiji ya da zai karɓi wannan.